Ranar wanka.
Ranar wanka.
Ranar wanka.
Ranar wanka.
Ranar wanka.
Ranar wanka. Yau ake, gobe da labari, muna cikin shirin ranar wanka.
Yau ake, gobe da labari, muna cikin shirin ranar wanka.
Yau ake, gobe da labari, ranar wanka.
Yau ake, gobe da labari, muna cikin shirin ranar wanka.
Allah ɗaya halitta da bambanci, ku lura 'yan adam.
Ranar wanka.
Wani baki, wani ja, wani fari, kowa daban-daban.
Ranar wanka.
Ajiya ta wuce, daga yau sai gobe, duniyar mu kan.
Ranar wanka.
An tsara salon mulkin dimokuraɗiyya na Najeriya bisa ga tubali guda uku. Tubali na farko shine ya ƙunshi masu zartarwa, wanda ya shafi shugaban ƙasa da gwamnonin jihohin tarayyar Najeriya, waɗanda suke da hakkin gudanarwa da kuma zartar da a sha'anin mulki na yau da kullum. Akwai 'yan majalisun tarayya da na jihohi waɗanda ke da hakkin wakiltar jama'arsu da kuma na mazaɓinsu. Su ke da hakki na tsara dokoki da kuma dubawa da tantance abubuwa da shugaban ƙasa da kuma gwamnoni ke zartarwa a wajen mulki. Sa'alin nan da sashe na uku, wanda ya ƙunshi tubali na uku, su ne masu shari'a na ƙasa, wanda ke ƙarƙashin babban joji na ƙasa da kuma manya-manya masu shari'u da ke jihohin tarayyar Najeriya. Wannan sashi shi ke da hakki na hukuntawa tare da raba gardama tsakanin masu mulki da kuma 'yan ƙasa. 'Yan majalisun tarayya a matakin ƙasa da 'yan majalisun jihohi a matakin jihohinsu su ne gishirin dimokuraɗiyya, domin kuwa su ke bambantawa tsakanin mulkin dimokuraɗiyya da kuma mulkin kama karya. A arewacin Najeriya, Allah ya albarkace mu da yawan mutane, wanda ya sa mun fi sauran sassan Najeriya samun yawan wakilci a majalisa ta tarayya. Yau shirin Ranar Wanka zai yi ƙoƙarin aza wakilcin 'yan majalisar tarayya a bisa sikeli domin ganin irin rawar da suka taka domin ci gaban arewacin Najeriya.
Ranar wanka.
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 Masu kallon mu, Assalamu alaikum. Barkanmu da sake saduwa a wani sabon shirinmu na Ranar Wanka, wanda masu iya magana kan cewa ba goyon cibi, wanda ni Altine Basakwace ke ƙoƙarin kawo muku kowane sati. Masu kallonmu, na tabbatar da cewa yanzu tun da kun daɗe bai da mu, kun san manufar wannan shiri. Da dai wannan shiri koyaushe muna diba al'amura ne waɗanda suka shafi arewacin Najeriya da ci gaban arewacin Najeriya, ko kuma wasu matsaloli da suka shafi arewacin Najeriya, domin mu tattauna su tare da wasu waɗanda muka tabbatar da cewa wato wannan gehen da muka ɗauko sun san kan shi, kuma idan muka tattauna, in matsala ce za mu samu maslaha, in kuma duk da yau take za mu tattauna domin ci gaban arewacin Najeriya gaba ɗaya. Kamar yadda muka cewa, mu dai manufanmu ita ce arewacin Najeriya da 'yan arewacin Najeriya su kasance sun taso ta kowane gehe, ilimi, tattalin arziki da sauransu, domin ya kasance mun yi zozozo da 'yan na kudu, in ma ba mu yi su ba. To, kamar yadda kila kuka lura a matashin shirin, yau mun ɗauko wata matsala ko kuma wani maudu'i wanda ya shahi ci gaban arewacin Najeriya. Masu kallon mu, yau muna son mu diba tasirin 'yan majalisar tarayya ga ci gaban arewacin Najeriya. A wato 'yan majalisa, idan ana magana 'yan majalisa, kun san ana magana harkar siyasa, kuma yadda suke ayyukansu da sauransu. Amma kafin in gwado muku wani gogaggen ɗan siyasa, babban ɗan majalisar tarayya wanda ya zo ɗaya, ya zo biyu, ya zo uku, saboda hakan na tabbatar da cewa ba lokacin da muka kawo shi za ku tabbatar cewa mun yi zaɓe, kuma zai iya ba mu bayanin da muke buƙata. Bari mu tambayi 'yan arewa kamar da muka saba. Shin wai 'yan arewacin Najeriya, a ganin ku 'yan majalisar mu na tarayya Shin wai sun taka wata rawar gani ga ci gaban arewacin Najeriya daga lokacin da aka kawo siyasa zuwa yanzu?
Ranar wanka.
Ranar wanka.
Ranar wanka.
Ranar wanka.
Ranar wanka.
'Yan majalisunmu, musamman na arewacin Najeriya, na arewa, gaskiya har yanzu babu, ni ban gamsu ba, ban ga wata ta rawa da suka taka ba.
'Yan majalisa waɗancan na ainihin tenuwa ta farko lokacin mulkin Obasanjo, gaskiya sun yi rawar gani ƙwarai da gaske.
Duk wanda ka gani wurin nan yanzu ba jama'a ta yake wakilta ba, face kai ne yake wakilta.
Ba mu san sun taka wata rawa ba, ya kasu da mutum talaka, sai in an ji ayi mutu a zo a yi ma kuka a ta a wuce, amma bancin su ba mu san abin da sun kai ba.
Sun taka rawa tasu ta ƙashin kansu, domin kansu suke gina, ba su damu da talakawan Najeriya ba.
Idan ka ga sanata a arewacin Najeriya, sai ranar biki na wani aminin shi. Ba za ka ga sanata wajen taimakon talaka ko abin da shahi noma ko kasuwanci ba. Wani gudunmuwa da suke ba arewacin Najeriya.
Ranar wanka.
Ranar wanka.
Ranar wanka.
Ranar wanka.
Ranar wanka. Ranar wanka.
Masha Allah. To, kuma idan muka alƙawali, yau masu kallon mu muna tare da bakuncin Honorable Musa Sarkin Adar, wanda kuma ɗan majalisar tarayya ne mai wakiltar Goronyo da Gada a jihar Sokoto. Shi dai wannan ɗan majalisa, amma dai bari ya ka ce Malam Musa, Honorable, ko mu ce comrade, muna maka barka da zuwa cikin wannan shiri na Ranar Wanka, wanda masu iya magana kan cewa ba a ɓoyin cibi.
Ina miƙa babbar godiya ta ga hukumar wannan shiri da kuma jama'a masu kallo da sauran al'ummar Najeriya baki ɗaya, musamman mutanen arewa.
Honorable, ina ganin za mu yi maka wato adalci idan muka tambaye ka, shin wai ainihi masu 'yan majalisar tarayya menene aikin su idan aka zo ga fagen siyasa, harkar siyasa?
Bismillahir Rahmanir Rahim. Aikin 'yan majalisa na farko shine yin doka. Na biyu shine sa ido ga ɓangaren zartaswa da ɓangaren shari'a, a tabbatar suna bin dokan nan da an ka shata daga majalisun tarayya. Na uku shine ƙara saka ido a wajen kuɗaɗen da ake kashewa na kasafin kuɗi na ayyukan da ake yi na raya ƙasa. Yin doka matakai ke gare shi. Doka takan fito daga ɓangaren zartaswa su aiko cewa muna buƙatar ku yi mana doka wanda za ta ba mu dama mu aiwatar da ayyuka kashi ɗaya, kashi biyu, kashi uku, ko kuma muna gyara ga wata doka wadda muke amfani da ita, wadda aka a kanta muna samun tsaiko wajen yin muradun da ya kamata mu yi ma al'umma. Misali, kamar yanzu dokar da ta kafa hukumar cin hanci da rashawa. Akwai koke-koke daga al'ummar Najeriya cewa wannan hukumar ba a bata irin ƙarfin gwiwa da ya kamata samu ba. Wasu na ganin cewa ya kamata a bata dama kai tsaye, idan ta tuhume ka da abubuwan da suka saba ma hankali na abin da ka ɗauka dukiyar jama'a, kai tsaye a ƙwace wannan dukiya a sa ta ga baitul mali, kai ka tafi kotu ka tabbatar ma jama'a cewa wannan zargin da ake maka ba gaskiya ba ne. Maimakon yanzu a je a'a kotu ta ba da abin da ake cewa temporary forfeiture, tsaiko na ɗan lokaci dan kaɗan, sai a tafi a samu beli saboda abin da ya fahimta. Kamar da faɗi tun farko, na so a ce wannan abin live ne, a je a haɗa baki da ko masu binciken da ita wannan hukumar, ko haɗa baki da lauyoyi da alƙalai, ko haɗa baki da wasu manyan 'yan siyasa su sa baki a tahi, kamin ka ce kwabo mutum ya koma kan titi yana ta yadda ya ga dama, kuma a maimai da duke shi. Mun gani ba da daɗewa ba aka cire, aka ci kotu ta cire takunkumi da aka saka akan asusun da matar tsohon shugaban ƙasa Patience Jonathan ta aje dala miliyan 5. Ana tuhumma ta cewa ta ba da bayanin ya ta same su. Ita ba ma'aikaciya ba, ita ba 'yar kasuwa ba. Kafin mijinta shi zama mataimakin gwamna ko shugaban mataimakin shugaban kasa ko zama shugaban kasa, kowa ya sani bata mallaki ko bukka ba, sai ga ta da manyan gidaje ko bukka to a ina?
To, ci gaba.
Aka zo aka da wannan ɗimbin kuɗin. Wata kotu ta je, wani alkali ya ce a'a, ai wannan kuɗin tana dama taɓa su. Ta fita ta je banki ta ciro dala miliyan 1 tana alfahari. Kaga wannan cikas ne, kuma wannan ci baya ne. To irin wannan misalan kenan. Akwai dokoki da yawa da suke buƙatar kuskure ma, akwai dokoki da suke buƙatar ma a shahe su a yi sababbi a kai. Misali yanzu kamar dokar da aka kawo ta gwamnatin tarayya akan cewa duk wanda yake Ɗan Najeriya bai da iko ya riƙa fasfo kamar guda biyu. Idan ka riƙa fasfo guda biyu, ga abin da zai biyo baya gare ka. Ko kuma dokar da ake yi ta cewa idan aka zo, idan mutum ya kashe mutum, ba za a kashe shi ko da an sami hujjar cewa lalle lalle ya kashe shi, sai an je kotu, sai a ɗauki shekara 10 ko fiye da haka nan. Ƙarshe ko an ce a kashe shi, sai ka iska kuma wasu abubuwa sun biyo baya, ko kuma sai ka iska ma ya yi free. Akwai cases da yawa irin da dokoki masu yawa suna nasa buƙatar kuskure ma. To wannan shine babban akasin babban aikin da majalisa take yi. Amma saboda rashin fahimta, al'umma sun ɗauki cewa ɗan majalisa aiki ne ya ba da zanen rago, a yi zanen suna nunan gare mu arewa, ko za ka ɗaura aure a biya masu ɗaki, ko a yi malehe, ko kuma can kudu su aiko cewa zan yi tafiya in sauka ina son hotel, har haɗa ma ake ai hotel mai mataki na tamraro 5 star 5 shi za ka ɗauka min su can haka ake musu. Yadda duk ake kawo bukatu nan na al'umma suka abun suka shekanci sha'anin al'ada, su kuma can sha'anin jin daɗi ake yi. An manta ɗan majalisa wannan ba aiki ne ba ne, musamman ma dai duk hukumomin gwamnati. Taimakawa ganin dama ce, kuma taimakawa abu ne wanda addini mai ƙarfafa. Idan ka samu wani abu a aljihunka wanda ya ƙarfi abin da kake sarrafa ma kanka, ka ɗibi wani jinsin wannan abin arzikin naka da Allah baka, ka taimaka ma wani mara ƙarfi ko ɗan uwa ko aboki kuma wanda baka sani ba. To amma yanzu sai aka zo a maudu'in siyasa aka mai da abin tilas. Idan ma baka je ba to kayi laifi, idan ma baka bayar ba kayi laifi. Kuma musamman saboda barakalar da ake ta fama cewa 'yan majalisa da sanatoci ana ba su kuɗi masu ɗimbin yawa, zan so ka sake samun lokaci ka bani lokaci mai yawa wanda ke akalla awa 1 kuma live. Shirye nake in ɗauki nauyin wannan, domin shi zai ba alfahari ne, shi zai ba mutane dama su fahimci abin da wannan ɗan cikin lokaci ba zai iya ba mu dama mu bayanan muke so ba.
To honorable, kaga ka faɗi misali ayyukan da ya kamata a ce 'yan majalisa suna yi da sauransu. Ka kawo misali na harkar doka da sauransu, har da inda ka ba mu misalin mata tsohon shugaban ƙasa. A waɗannan matsaloli da mutane suka juya, maimakon a ce kila an bakku ga harkar yin doka da sauran al'amura, ba a ganin mutane su ma sun jaya ne saboda wasu daga cikin 'yan majalisu za a zaɓe su ba su da kokobo, kwana biyu sai a ganin su da manyan motoci da manyan gidaje da sauran? Saboda hakan ga sai su ga cewa a duk tare muke nan ba mu da kokobo tare, ka ta ɗaya rana kayan kuɗi, sannan kuma a ce ba a zama lura. Kai ba ka ganin kila shi yasa ya zama to abubuwan sun karkata haka nan?
Ban ce kada a ɗora ma ɗan majalisa ko sanata lalura ba. Abin da ke kada a mai da cewa nan shine a aikin da ya kamata ya yi. Ko yaushe, ko kana majalisa ko baka majalisa, idan Allah ya baka arziki wanda ya kamata ka taimaka ma 'yan uwa da abokai da al'umma, wajibi ne a yi wannan. Amma mai da abu cewa kamar wannan shine babban aikin ka, to shine ne ganin akwai buƙatar a sake waiwaye a duba a kai. Na yarda da maganar ka. Da yawan mu an zaɓi waɗansu ba su da abin hawa ko keke, 'yan watanni kaɗan sun zo sun tara manyan motoci a cikin gidajensu. Amma kada manta, ba mu kaɗai ba fa zaɓaɓɓu wanda ma aka ba appointment ma'aikatan gwamnati, su ma suna nan da tika tikan gidaje da mu wasun su. Ba ina kariya ga majalisa ba ne, wannan abin da ke faruwa ne ga Najeriya. Akwai buƙatar gyara da kuskure ga sha'anin aikin gwamnati, yadda ake tafiyar da hukumar gwamnati a Najeriya. Yau abin mamaki, sai ka zama kana malamin makaranta, kaya digiri na ɗaya, kaya digiri na biyu, ana baka albashin da bai kai da 100,000 ba. An taho an zaɓi kansila wanda ya gama secondary school, ana ba shi albashin naira 200,000 ko kusan haka nan. Ina adalci? Likita wanda ke zuwa ya hida ya hifta jinjirin cikin mata, ya ceto yaron, a ceto uwar tasa, albashin shi kilin 300,000. Mai yiwa ni dan majalisa a nan kilin albashi na har 500,000. Ba ina rena duk yan majalisa ba don muna yin doka ko wani abu, amma dai akwai buƙatar daidaito, a duba nauyin aikin da mutum ke ga muhimmanci ne ga al'umma. Kowane aiki na da muhimmanci, yanda ka san da mai faskare da mai kira da mai noma da profesa da lauya da alkali da dan sanda da soja, duk muna da muhimmanci ga Najeriya. Amma wani ya yi muhimmanci ga Najeriya, don akwai wanda ko ba shi a cikin al'umma ba abin da zargi al'umma nan jin daɗi. Sai a auna nauyin muhimmancin aikinka, a baka jingakka, albashi kenan daidai aikin da ake gudanarwa. Misali malamai, misali ma'aikatan asibiti, misali injiniyoyi masu yin ayyukan harkar ruwa, harkar wuta, harkar hanyoyi da makamantansu dai. Alƙalai ma a ba su isasshen albashi domin su daina cin hanci da rashawa, kuma domin su tabbatar da adalci da gaskiya. Jami'an tsaro su ma a musu haka domin a tabbatar cewa in ka zo kai kuka akan su, za su kare rayuwarka da dukiyarka, kuma za su yi adalci wajen gudanar da binciken su da kuma wajen hukunta ka. Irin waɗannan ne abubuwan masu tsawo. A taƙaice dai, al'umma su fahimci majalisa an kafa ta ne don yin dokoki.
Dan majalisa kuma idan ya samu a wani abu sanadiyar wannan aikin da ke yi, daidai ne zo tallafa ma waɗannan da suke wakilta a wannan wurin, ba laifi ba ne. Wanda ma ba a zaɓa ba, wanda aka ba mukamin gwamnati, idan ya samu wani abu wanda ya wuce ƙarfin lalura, shi ma ya taimaka ma al'umma, musamman na arewa. Yadda Sarkin Kano ya faɗi satin da ya wuce, akwai matsatsi na fatara da talauci a cikin al'ummar nan tamu sanadiyar waɗansu abubuwa suke faru. Bai kamata a ce ana fuskantar matsalolin da ake fuskanta a arewa ba, don Allah ya albarkace mu da ƙasar noma da kuma ruwan sama, kuma da matasa masu jin ƙarfi. Kuma mu a tarihi da al'ada ba ragaye ba ne, amma yanayin da baya bayan nan ya kawo lalaci a cikin zukatan matasanmu, wanda ya kamata mu tashi tsaye a matsayin na shugabanni, matsayin elders kenan, leaders, kuma matsayin mu na magabata, elders kenan, mu yi wani abu wanda zai taimaka ma matasa su yi abin da ya dace don su iya riƙe kansu, su yi dogaro da kansu, maimakon su dinga yawo gida gida suna maula, suna roƙo, ko kuma su je suna ayyukan da ba su dace ba irin na area boy ga harkar 'yan siyasa, ko kuma su je suna shaye-shaye. Duk wannan bala'i ne a cikin al'umma. Kuma ya kamata mu tashi tsaye gaba ɗai, a haɗa ƙarfi da ƙarfe da mabiya da mu shugabanni, a tashi tsaye a yaƙi waɗannan abubuwa ɗin. Ƙasar arewa ba ta dalilin ta kuka da talauci, domin Allah ya albarkace ta.
Honorable, wato wannan abubuwa da ka faɗi, sai mutum ya mamakin ɗan majalisar mu ne na ɗan Najeriya, ɗan arewa ke waɗannan maganganu. A abin da yasa nace haka, a ga fili ga mai doki. Wannan shiri namu abin da ake kiran shi Ranar Wanka, kuma yau muna magana ne akan tasirin 'yan majalisun arewa a ga ci gaban arewacin Najeriya. Kaya ɗaya, kaya biyu, kana cikin na uku. Kai matsayinka da ɗan majalisar arewa, shin me kai domin taimakon arewacin Najeriya, domin ci gaban waɗanga matasa da matsalolin da ka faɗi?
Ina roƙo gare ka, idan ka turin editing abin da zan faɗi cikin wannan maganar, ko da za ka rage.
Insha Allah ba mu rage.
Ba na son in zama ni ne mai yaba kaina ga abin da na yi, amma dai gwargwado alhamdulillahi ina godiya ga wajen masu bani wakilci tsawon shekara 12 yanzu. Na tabbatar ma da kowa a nan, ban kasa kin zuwa zauren majalisa in zauna ba a kowace rana ko safiya, sai inda lalurar rashin lafiya ko lalura akwai wani aiki zan je in gabatar ba cikin zauren majalisa ba, ma'ana kamar kwamiti. Ka zauna majalisa ka san yadda ake yi, ko za a je oversight. A hali yanzu ma wannan karon na daina zuwa oversight, na mai da kaina ga aikin zaman zauren majalisa da aikin zuwa Eh, na ɗauke maka na oversight don ba dole ba ne, kuma zuwan da ake yi akwai abin da ake ban gamsu da su ba, kuma ban jin daɗin su, sannan kuma ban iya canza su.
Ka bar wani aiki.
Don haka na hakura, na ɗauke maka na wannan, nikan ɗan zo can ba a rasa ba. Amma zaman zauren majalisa, ko ba zan yi magana ba a yini, to zan je in zauna in ji me za a faɗa. Abu yana da wahala idan na tafi aka ɗauko wani abu wanda shahi Najeriya ko kuma ya shahi sha'anin arewa, ya zama to in gum ina kallo kurum, domin ba shi ya kai ni ba. Wuri ne na magana, kuma dole mu yi, kuma Allah ya ba da ya dama da basira da hazaƙa na iya faɗin, kuma ba tsoron faɗin gaskiya. To na gode ma Allah da wannan, kuma ina tabbatar ma jama'a ta ina kan wannan. Babban matsalar da muka fuskanta a matsalar mai wakilci a majalisa shine dan majalisa shi ke zuwa majalisa shi zauna. Ko baka jin abin da ake faɗi na harshen Turanci, ka je ka zauna din, domin tunda muna yin hukunci ne ta hanyar ye da ne, to ko ye da ne din kai ma ka taimaka, don za a zo doka wacce za ta iya cutar da yanki na arewa. Idan baka nan baka taimaka wurin yin ye din ko ne din ba, an cutar da arewa. Yan kudu, kamar yadda gaya maka, na so a ce wannan abin live ne. Yan kudu sun yi mu cewa wajen zuwa su zauna a aikin majalisa. Mutane na kallo, mutane su ne alƙalai. Majalisa mai zauren mutum 360, abin takaici, abin mamaki, sau da yawa sai mu zo mu zauna mu kai mu 100 ba. Abin yana kona min rai, yana damun zuciyata, saboda wata dama da kafa da muka samu. Kamar yadda ka sani, sai mutum ya ce kwamiti gare wani baya da kwamiti, yana can zama ne kurum yana barga da ya ce. Na faɗi wannan, kuma duk wanda zai kalubalance ni zo kalubalance ni, a shirye nake in bashi ansa. Amma lokaci yayi jama'a su ba da ƙarfi ma wajen yin tambayoyi ga 'yan majalisa. Wane, ba mu ganin ka a zauren majalisa, me yasa baka zuwa? Idan ma ya gaya mu ya faɗi cewa a ai kullum muna harka kwamiti ne, to ka zauna majalisa kamin ka ci wurin kwamitin. Ai majalisa tana zama daga ƙarfe 11 na safe ne zuwa ƙarfe 2 ko 3 na rana. Kuma doka ce majalisa ta wa kanta, duk wani kwamiti ba zai fara zama ba sai bayan ƙarfe 2 na rana. To amma dai saboda wani dama da aka ba su a mutane na laɓiya da wannan ɗin nan. Idan lalura ta kama ta ka zo mazaɓarka, ko an yi wani samu wani bala'i, ko kuma a samu wani abin murna, ko kana da wani bayani ya son ka jama'a, wannan kuma ana iya sani sanda zaka zo ka tattara jama'a ka yi wannan shawara da su. Amma dai ina roƙo ga jama'an Najeriya, musamman na arewa, a yi taka tsantsan kuma a yi ƙoƙari a tace wajen sanin wa zai zo ya wakilci mutane. Na tabbatar da wannan ba zai yi ma sauran 'yan majalisa daɗi ba. Ba don ni ina zuwa ɗin ba nake faɗi akan wasu, amma dai wannan babban cikas da muke samu shine rashin zuwan mahi yawan 'yan majalisa a lokacin da za ta tattauna wasu abubuwa masu muhimmancin gaske.
Wannan abin kulawa ne, wurin ja in ja ne. Ko wani ɓangaren Najeriya shi na da nashi wakilta. Idan baka zo ba, ka cuta ma yankin nan naka da ka fito. Musamman mu da muka a majalisa, wajibi ne gare mu mu jawo hankalin wanda suka zo sababbi, mu nuna musu babban aikin da za su yi na wakilta shine su dinga zuwa majalisa a kowane lokaci a cikin zaurenta, su zauna daga lokacin da aka kiyasta na ƙarfe 11 zuwa ƙarfe 3. Duk abin da za a yi, su ba da gudunmuwarsu, su tashi tsaye su yi magana, su ba da ƙarin goyon baya ga abin da suka ganin ya kamata zai amfani al'umma, ko kuma su ƙi yarda da wannan abin ga abin da suka ganin zai cuta ma al'umma ɓangaren da mun kai. To, Najeriya ƙasa ɗaya ce, amma kowa san gidan uban shi. Don haka tilas ne, ba yana ƙoƙarin ƙarfafa magana a kawo bambance-bambance na addini da kabilanci ba, amma dai wajibi ne, tun da ƙasar nan Allah ya yi mu jinsuna kusan harshe 250, ƙabilu daban-daban, sannan kuma addinai, Musulunci shine kan gaba domin mafi mu muka fi yawa, sannan kuma Kiristoci masu bi muna. Kuma ko shi aka je wajen ƙona aure na ƙasa, wannan abubuwan guda biyu, addini da yare, sukan taso. To sai ka zo ka zauna a zauren majalisa, sannan da zaka iya taimaka ma addinin ka da kuma yarenka da kuma yankin da ka hito, geopolitical zone kenan.
To, a yanzu idan zan tambaye ka, tambaya biyu ce. Shin domin ga bayani ban ga alamun ka gamsu daga irin rawar da 'yan majalisar ta Arewa suka taka a wato a majalisa ba. To, ban san abin da zaka ci ba. Sannan kai kashin kanka, shin ka gamsu daga kai rawar da ka taka ta zaman ka majalisa?
A gaskiya, da rawar da muka taka gaba ɗayan mu da rawar da ni kana taka, ban ji ta isa har a ba mu abin da za a ce pass mark ba. Ni bai yarda da mutum shi zo a yi kuskure ma ga al'amari ba. Gaskiya guda ce. A shekara 12, idan na zo na duba irin muradi da ƙudurin da da shi na tunanin ga irin abubuwan zankawa na ci gaba a yankin da na fito, ban sami yin haka nan din ba. Alhamdulillah, gwargwado an taimaka an samu matasa ayyukan yi, kuma gwargwado an kawo abubuwan ci gaba kamar rijiyar murtsatse, kamar makarantu da ma asibiti, da kuma madatsun ruwa irin na abin da ake ma asdam, da kuma irin hasken lantarki na sola haka. Amma dai na so a ce na yi da haka nan. Abin son samu na ne a ce kowace mazaɓa da na hito, akalla ina iya zuwa in gwada ayyuka uku, huɗu wanda zan iya nunawa, amma ban samu wannan damar ba. Ba kasawar akwai.
To me an matsala Eh, Me an matsalar?
Matsalar ita ce Kason da ake muna na ayyukan da ake ba mu da wanda ake kira ayyukan mazaɓu, akan ba mu takaitaccen abu ne.
Me kawo matsala?
Misali, sai a zo a shekara a ce an baka ayyukan naira miliyan 75 ko miliyan 80 wanda za ka kai, kana da mazaɓa guda 22, karamar hukumar ke gadar da karamar hukumar Goronyo da wanda ma adda guda uku irin Bodinga da Tureta da Dange Shuni. Ya za in ka kasafa ayyukan nan ba su iya zuwa ko ga mazaɓu guda biyar? Don haka sai ka je ka dubi aiki wanda ya kankanta, shine za a kai kawa. Don misali, yanzu in ka ce za ka yi asibiti mai gadaje, asibitin nan za ta iya ce duk wannan kuɗin gaba ɗaya. To kana da mazaɓa 22, ta ina za ka kai wannan asibitin? Idan ka yi ta a wannan yankin, waɗansu ɗaukar na ta suna kallon cewa ai baka yi muna ba su kama wancan wurin. Don haka sai ka zo shi na samu yawan mu, sai a je a sai babura, ko a sai injimukan ban ruwa, ko a je a sai kayan abinci, ko a je a sai a ba da scholarship ga yara, irin da ayyuka haka wanda ka gana abin nan zan ɗan kai ga mutane gwargwado. To na sai a ce abin da ake keɓe mana na wannan ayyukan ya fi yawan haka nan. Misali, minista ba zaɓe ne ake yi ba. Minista shugaban ƙasa ke naɗa shi bayan an ci zaɓe. Wani ministan bai ko san yankin da ya fito ba, ma'ana bai da masaniyar buƙatun jama'ar da shike wakilta. An zo an saka shi minista, an ba shi ayo, an ba shi kasafin kuɗi na naira biliyan kamar 30 ko 20 ko 10.
An ce yau da
Bai san inda ke buƙatar ruwan sha, ko inda ke buƙatar asibiti, ko inda ke buƙatar gina makaranta ba, ko inda ke buƙatar yin hanya. Kai da awon ilin jama'a kilan kusan mutum miliyan 1 ko fiye da haka, an baka ayyuka na naira miliyan 80. Su kuma jama'a suna da ana cewa su a'a, ai ayyukan da ake bayar da nan kai aka ba kuɗi muraran ka ce kai aiki nan. Ba haka nan ba ne. Kai ka sani, za a ce ka kawo aiki na naira miliyan 80 wanda ake so a yi maka ne, sai ka zaba ce to a yi maka primary school guda uku, naira miliyan 12, miliyan 36, a yi maka ƙananan asibitoci waɗanda wanda ba su da gadaje, wurin kama consulting center, naira miliyan 10 10, 60 ta ƙare kamin ka ce kwabo sauran kuɗin nan haka. Kuma mai yawa, abin takaici ma, in an baka ayyukan ba dole ba ne a yi su cikin wannan shekara. Don ana iya farawa a ba da da kasafin bayan an ba da su cikin kasafin kuɗi, amma wajen sakin kuɗi a yi aikin sai zanto ba a bashin su ba. Kila sai a fara kashi 50 ko kashi 80, sai ayyukan su tsaya bakin nan. To wannan ina jin ciwo kuma ina da damuwa akan ban sami dama in yi mutane abin da ya kamata ba.
To honorable, kamar wadda ka ce ba mu da isassun lokaci, gaskiya lokacin ya mana karanci, kuma insha Allah za mu samu lokaci inda za mu sake tattauna, amma dai kafin ka tafi, honorable, har dai farkon wannan wato wannan majalisa, a mutane Waɗanda karatun jarida da kallon talabijin da sauran suna ta canka, suna ta canka, na taratsi, har wata ƙungiya ake shugabanci ana ce mata Patriot. Shin wa ina take ko kuma ina ka yi?
Ƙungiyar Patriot, kafin a zaɓi shugaban majalisa muka kafa ta da manufar cewa mu kafa ƙungiya za ta haɗa kan 'yan majalisa ba tare da la'akari da addini da kabila ba, don mu hito da shugaba na ƙwarai wanda zai hito ba shugaban wani ɓangare ba, kuma ba shugaban wasu ƙungiya ba, kuma ba shugaban waɗansu bukatu na wasu mutane 'yan kaɗan ba. Mahiyawancin sababbin da suka zo sai aka nuna musu cewa ai shi zaɓen majalisa, wanda je zaɓe wanda zama shugaban majalisa, tana ake bashi kwamiti chairman, tana shi ke samun waɗansu abubuwan kwaɗayi da sauransu. Mutane da yawa ba su karɓe ta ba. Amma nan take sai muka sauri muka abin da kama ake jami'a za a ce ma ai review. Sai muka sauri muka sake dubawa ina ne kuskure su, mu canza mata suna a mai ta transparency. Transparency ma'ana ko kai dan APC ne ko kai dan PDP ne, a yi abu bayyane, a yi shi buɗe, a gudanar shugabancin majalisa yayin da zai gamsar da dukkan 'yan majalisa da kuma 'yan Najeriya. Wannan ƙungiyar tana har yanzu, kuma ni wakili ne a cikinta. A lokaci lokaci muna zauna muna tattauna muga cewa abubuwan da ake zargin 'yan majalisa na yin ba daidai ba gaskiya ne. Idan ba gaskiya ne, sai mu je mu haɗa ma waɗanda a shugabanninmu, to kun ga wani abin farko ake faɗi, kuna ta ƙoƙarin danniya, kuna gurin rufe shi, kun san mun san ba haka nan ba ne, ku gyara. Ko kuma abin da aka faɗi cewa 'yan majalisa na yi wani ba daidai ba, wani mutum ƙarya ake muna, kuma je mu ga musu cewa ku fito ƙarara ku ga mutane cewa wannan abin ƙarya ake muna. Kamar misalin da na ba su wannan constituency project, lokacin da Abdulhamid Jibril ya kawo zargi akan shugabannin majalisa, mun je musu mun ga musu abin da Jibril ya faɗi waɗansu daga cikin gaskiya ne, amma mahiwa ƙarya ne. Wannan ƙungiyar tun farko ta Patriot mun fata da kishin ƙasa, don a haɗa kan ƙasa, kuma don a yi sami shugabanni na gari wanda za su riƙe mu amanan mu da ba za su wakil da su shugabanta da kuma amanan ƙasa baki ɗaya. Haka nan muka zo muka da kan mu cewa mu ne transparency, masu son a bayyana komai, a yi shi bisa adalci da gaskiya. Ba mu yi ne don muna son mu kawo cin zarafi ga wani shugaba ko kuma wani ɗan majalisa ba, a'a, mu yi ne domin mu kawo daidaito da aikata gaskiya a cikin majalisa. Kuma haka muke har yanzu, muna haɗuwa, muna zauna, muna tattaunawa kanmu ma. Idan mu yi wani cikin mu yi abin da ba daidai ba, muka ce mu ma mu duba kanmu kuma hukunta kanmu akan abin da daidai. To wannan shine abin da muka tsaya akai. Kuma har yanzu na ƙungiyar transparency, shugabanni sun san da ita, kuma sun san cewa muna yi ne ba don mu kasara wani ba, kuma ba don mu cuta ba, mu zalunci wani ba, sai don a yi ƙoƙari a ga cewa an yi abin da a daidai.
Masu kallon mu da sauran mu, an gangaro, an gangaro, kuma na tabbatar da da ku duk mun san da cewa akwai maganganu, amma dai kuma kamar da aka saba, lokaci kun san an ce baya jiran kowa. Saboda haka a nan za mu dakata a cikin wannan shiri na Ranar Wanka yau, inda muka samu bakuncin Honorable Musa Sarkin Adar, wato ɗan majalisar tarayya wanda ke wakiltar Goronyo da Gada a jihar Sokoto, wanda kuma ɗan majalisa ne karo na uku. Mun ji irin gwagwarmayar shi da kuma irin abubuwan da yake gani a kasa ko kuma ci gaban da aka samu. Honorable, muna maka godiya bisa ga damar da ka samu ka zo nan. Muna fata kuma za mu sake kiran ka, akwai maganganu babu iyaka. Wata rana za mu kira ka domin mu tabbatar cewa masu kallon mu da sauran mu sun samu bayani wanda zai taimaka musu ga rayuwarsu ta yau da kullum.
Alhamdulillah, alhamdulillah, ina ƙara godiya ga wannan hukumar gidan wannan talabijin, kuma ina shirye nake duk sanda aka neme ni in zo. Allah mana jagora.
Sunana Altine Basakwace, ni ne ke gabatar da wannan shiri kamar yadda aka saba na Ranar Wanka, wanda Hausawa kan ce wai ba a wayan cibi, wanda kuma kamfanin Northern Communication and Media Service ke ɗaukar nauyin kawa kowane sati. Mu haɗu wani sati inda kuma za mu ɗauko wata matsala, inda kuma za mu samu wani gogagge ko kuma wanda adda hakkin bayani akan arewacin Najeriya. Mun gode.
Ranar wanka, ranar wanka, ranar wanka, ranar wanka, ranar wanka.
Ranar wanka, ranar wanka, ranar wanka, ranar wanka,
Yau ake gobe da labari, muna cikin shirin Ranar Wanka.
Yau ake gobe da labari, muna cikin shirin Ranar Wanka.
Yau ake gobe da labari, ranar wanka.
Yau ake